Barkamu da ƙara saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato tashar Kafce TV News. Yau ma dai zan ƙara magana na kan matasa. Matasa, matasa. Ba zan taɓa gajiya akan magana kan matasa ba. Duk da dai wasu suna ta magana akai cewa me yasa nake koda yaushe magana kan matasa. Eh, dole zan yi magana kan matasa saboda matasa su ne ginshiƙin ko kuma in ce jija ko kuma su ne tushen kowace al'umma, ko kuma in ce su ne kowace ƙasa, su ne kuma ƙarfin kowace ƙasa, kuma sannan su ne raunin kowace ƙasa. Zan dawo arewa. Dama kar a ce da yi zan dawo arewa, shi kamar a ce ne magana ka saboda ma ɗan arewa ne. Matsalar kai da kai ce wannan. Kaso 90 kuma ce kaso 100 na mutanen arewa da muke su matasa suna da ilimi, ilimin addini da kuma ilimin mai boko, ilimin zamani kenan. So amma abin mamaki, shin ka taɓa tunanin cewa ilimin da suke da ilimi ne wanda aka ba su mai rauni? Misali yanzu gurin fara da ilimin addini. Sai ga mutum gashi yana da ilimin addini, amma abin mamaki sakamakon an ba shi ilimi mai rauni, sai ga cewa me yana tsoron ya tsaya ko kuma ya faɗi wata gaskiya saboda yana tsoron cewa me kar a kashe shi. To amma ka sani da cewa shirinka ba zai sa ka ƙi mutuwa ba. Idan yau ka ƙi tashi ka faɗi gaskiya, gobe za a waye gari da gaskiyar taka za a zo kuma me a zo a kashe ka har gida, kuma a kashe mai iyalanka. Misali ma ka ɗauka cewa kai ka iske ba a kashe ka ba. Ai akwai iyalanka da kake da su ko waɗanda me za a iya zuwa me yau an waye gari a ce me a zo me an kashe su. Sannan me muna da ilimin addini, amma sai ka ba mu ilimi rarrauna. Me rarrauna? Ba ma son namu. Mun san namu, ba ma son ci gaban namu. Idan ka ga ɗan adam yana faffaka kan abu, menene? Wani igani yare ba Amurke ne ko ɗan kudu ne, me isa to? Kuma dan da ba mai ilimin da aka ba mu, sai aka ba mu, aka sa mana tsoro, ba tsoron Allah aka sa mana a ciki ba, sai aka sa mana mai tsoron na sama da mu. Can you imagine? Tsoron na sama da mu ba ma tsoron Allah ba, a'a, tsoro muke ji kan mai wani babban laifi, kan mu faɗi laifinsa ya zo hukunta. Ba ma tsoron da muke, ba ma tsoron Allah muke ba, kai zo ya kama mu da laifin da muka yi ba. Shin ka taɓa tunanin haka ko kin taɓa tunanin haka? Na san da yawa ba su taɓa tunanin haka ba. Shikenan, ba sauran lokaci, koma ga ilimin boko. Ya yawanci matasan yanzu suna da ilimin zamani. Me yasa ake ba da ilimin zamani ne? Ana ba da ilimin zamani ba don wani abu ba, don me? Ka san kanka, sannan me ka tsaya da ƙafafuwanka ka gina kanka. Amma ko ka san cewa a cikin wanda suke da ilimin zamani, a kaso 100, kaso 75.5 kai, ko mace ma kaso ma 95 ba sa iya tsaya da ƙafarsu. Mafi mutane suka fi tsaya da ƙafarsu ne masu sana'a waɗanda ba masu ilimi ba, ba su ilimin zamani ba. Za ka same su ba su dogara da kowa ba. Amma yawanci duk wani mutum da ilimin boko za ka same shi da wahala, duk kuɗin da ke samu a jikin wani ke. An ba shi ilimi, amma mai an sa masa tsoro da raunin cewa mai kai tsaya da ƙafarsa, gani ke idan ya tsaya da ƙafarsa ne kamar za a ga ƙarshen sa ne. Idan muna tunanin cewa shirin da zamu yi shi zai ba mu zaman lafiya, har abadan abada ba mu taɓa samun zaman lafiya ba. Idan muka